Halitta rumfa. Yanzu ba muna ganin akwai sama ba? Shi Ibrahim ya ce wallahi ba sama bace ta rufe mu, annabi ne ya rufe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita sama ta rufe mu, ita kuma annabi ya rufe ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sama da annabi ba komai sai Allah, amma sama da annabi ba sama. Shi annabi shine saman sama. Ita sama ta mana rumfa, ita kuma annabi ya mata rumfa. Shi kuma Allah ya masa rumfa. Wa anna ila rabbikal muntaha. Daga Allah.
To bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Baka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kun ji wata sabuwa ko? Wai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi wa sama rumfa. Manzon Allah shine saman sama. La haula wala quwwata illa billah. To abinda za mu ci a nan shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallama baya bukatan ku yi ƙarya domin ku ƙara masa daraja da ɗaukaka. Yana da darajarsa da ɗaukakarsa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya basa. Duk cikin halittun Allah ba wanda ya samu daraja da ɗaukaka irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Baya bukatan wai sai kun yi ƙarya domin ku kamba masa, ku ƙara masa daraja da ɗaukaka. Baya bukatan ƙaryar ku, saboda me? Yana da darajarsa da ɗaukakarsa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya basa. Ba yau 'yan bidi'a suka saba yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam irin wannan ba, tun da can haka suke, sai su ƙirƙiro wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Idan aka ce musu, me yasa kuke wa annabi ƙarya? Sai su ce inna la nakzibu ala rasuli wa inna ma nakzibu lahu. Sai su ce ai mu ba mu yi wa annabi ƙaryan da zai cutar da shi, a'a, muna masa ƙarya ne wanda za mu ƙara masa daraja da ɗaukaka, muna masa ƙarya ne wanda zai amfani sai ƙara masa daraja da ɗaukaka. Wallahi manzon Allah sallam baya bukatan ƙaryar ku, baya buƙatar ƙaryar ku, saboda yana da matsayi sallallahu alaihi wasallam wanda ba wanda ya samu cikin halittun Allah. Baya bukatan sai kun yi ƙarya tukunna ku kambama shi sallallahu alaihi wasallam. Baya bukatan ƙaryar ku sallallahu alaihi wasallam. Wai manzon Allah shi wa sama rumfa, a wani aya, a wani hadisin hakan ya zo? Wannan ƙarya ne. Shin ba kwa jin tsoron wannan hadisin ya hau kanku? Hadisi wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Manzon Allah ce dukkan wanda ya min ƙarya da gangan ya tanadi gurin zaman sa a cikin wutan jahannama. Shin ba kwa jin tsoron wannan hadisin ya hau kanku, kukan dinga wa manzon Allah irin wannan ƙarya din wai domin ku kamba masa? Ma'aiki baya buƙatar irin waɗannan ƙarerayin, saboda yana da darajar da ba wanda ya samu cikin halittun Allah. Don haka ku ji tsoro kada wannan hadisin ya hau kanku, ku je ku tsinci kanku cikin wutan jahannama akan irin waɗannan ƙarerayin da kuke wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wai manzon Allah shi wa sama rumfa, yayi wa sama rumfa. La haula wala quwwata illa billah. Sannan ƴan uwa, ku duba ku ga wani abu. Wato idan kuka duba Alkur'ani mai girma, za ku samu ayoyi ɗaya, ayoyi guda bakwai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bayani ƙarara cewa yana sama, ya daidaita kan al'arshinsa daidaito irin wanda ya dace da shi. Ayoyi ɗaya, ayoyi guda bakwai. Amma 'yan bidi'a ba su yarda da wa'annan ayoyin ba, suka dinga tawili, suka dinga wato yi wa Allah gaddama, ba su yarda Allah Maɗaukakin sarki yana sama ba. Hakanan idan kuka duba hadisai, akwai hadisai masu tarin yawa wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayani ƙarara cewa Allah Maɗaukakin sarki yana sama, ya daidaita kan al'arshi daidaito irin wanda ya dace da shi. Amma 'yan bidi'a suka dinga wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam rashin kunya, suka dinga wa manzon Allah gaddama, suka dinga tawilin hadisan, ba su yarda Allah Maɗaukakin sarki yana sama ba. Amma yanzu tunda shehin su ne faɗa, Sheikh Ibrahim Inyas, yanzu kan sun yarda. Kun ji dan da wannan malami yake cewa Sheikh Ibrahim Inyas ya ce wato a sama ta mana rumfa, ita kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya mata rumfa, wato manzon Allah ne saman sama. To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ba komai sai Allah, kenan Allah yana sama. Wato daga sama sai manzon Allah sai Allah, Allah yana sama. Yanzu da Shehu Ibrahim Inyas ne ya faɗa, yayin da ake faɗa musu wannan magana suna jin daɗi, suna farin ciki saboda shehi ne faɗa. Amma lokacin da Allah ya faɗa, lokacin kam ba su yarda ba, suna tawili. Lokacin da ma'aiki ne faɗa hadisi, ba su yarda ba, suna tawili. Amma su tun da shehi ne faɗa sun yarda, suna jin daɗi. Yayin da ake faɗa musu suna ta nishi da sauransu. La haula wala quwwata illa billah. Kenan maganan shehi a wajen su yafi maganan Allah, yafi maganar ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallama. Wato haka yan bid'a suke, ba su yarda Allah Maɗaukakin sarki yana sama ba, ba su yarda Allah yana sama ba. Amma lokacin da suka zo tallata bid'ar su, to a lokacin kam sun yarda Allah Maɗaukakin sarki yana sama. Ba su yarda Allah Maɗaukakin sarki yana sama ba, amma idan shehinansu ne, waliyansu ne suka faɗa, lokacin kam suna yarda. Kisa idan kuka duba littafin Tabaqatul Kubra na Sha'rani, Wannan babban littafi ne na karamomin waliyansu. Dan ka duba mujalladi na farko, shafi na 170 daidai, za ku ga wannan babban waliyin nan nasu Dasuki suka ce na daga cikin karamarsa, ya ce ana, ya ce ni Dasuki shahadtu rabbi, ya ce na ga Allah. Ana, ya ce fi sama'i shahadtu rabbi, ya ce na ga Allah a sama. Wannan waliyin nasu ya ce na ga Allah, ai na ka gansa? Ya ce a sama. Wannan waliyin ya tabbatar da Allah yana sama. To wannan tunda waliyi ne ya faɗa, ba su yi tawili ba, sun yadda, saboda mana daga cikin karamominsa sun kawo cikin littafin karamomin waliyansu, Tabaqatul Kubra na Sha'arani. Anan kan tunda wali ne ya faɗa, sun yarda na daga cikin ma karamarsa ya ga Allah a sama. Anan kan sun yarda ba tawili. Amma lokacin da Allah da manzonsa ne suka faɗa, lokacin kan suka dinga tawili. Kamar da nan kun yi da Shehu Ibrahim Inyass ne ya faɗa, anan kan an yarda. So wannan wali nasu ya ce ana fi sama'i shahadtu rabbi, wannan wali nasu ya ce na ga Allah a sama. Kaga wannan wali yana so ya ce mana yafi Annabi Musa ma kenan, saboda Annabi Musa ya nemi ya ga Allah a nan duniya, ya ce rabbi arini anzuru ilaika. Annabi Musa ya ce ya Allah, ina so in ganka mana. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa lan tarani. Allah ya ce wa Annabi Musa ba za ka taba gani na a nan duniya ba, sai dai ranar tashin alkiyama. To amma wannan waliyin ya ce shi ya wato ya ga Allah a nan duniya, ya ga Allah, ya ce ya ga Allah a sama. Kaga wannan waliyin yana so ya ce me? Ya fi annabawan Allah. Sun yarda da wannan magana nasa, saboda dama a wajensu suna ganin waliyansu sun fi annabawan Allah. To wannan waliyin nasu ya ce ana fi sama'i shahadtu rabbi, ya ce na ga Allah a sama. Yace wa alal kursi khatabtuhu, ya ce kai akan kursiyin Allah ne masa magana. Kai sai ci gaba da shanta maƙarya, ya ce wato abwabul jannati, ya ce kofofin aljanna biyadi, ya ce duk suna hannuna kofofin aljanna. Yace fatahtu hana, buɗe su gabaki ɗaya kofofin aljanna. Yace wa abwabun nar, ya ce kofofin wuta su ma biyadi suna hannuna. Yace aglaqtu hana, rufe kofofin wutan gabaki ɗaya. Yace man zarani, ya ce dukkan wanda ya kamin ziyara ni Dasuki, ya ce askantuhul firdaus, zan shigar da shi aljannar firdausi. Duk wanda ya kamin ziyara, ya ce zan shigar da shi aljannar firdausi, saboda kofofin aljannan da wuta duk a hannuna suke, na buɗe na aljanna, na rufe na wuta. La haula wala quwwata illa billah. Sun yarda da wannan. To kaga Allah ya ce yana sama a Qur'ani, suka dinga tawili, ba su yarda ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi, suka dinga tawili, ba su yarda ba. Amma yanzu tun da Shehu Ibrahim Inyass ne ya faɗa, sun yarda, suna jin daɗi. Yanzu kan sun yarda Allah yana sama. To alhamdulillah. Haka nan kun ga da Dasuki ya ce ya ga Allah a sama, wannan ma sun yarda, sun kawo cikin karamominsa. To idan Allah ta'ala ya ganar da kai sunna, ka gode wa Allah mai girma da ɗaukaka, ka gode wa Allah, saboda wato bid'a wato guba ce. Muna fata Ubangiji Allah tabbatar da mu akan sunnan ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallama. Allah nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon kauce mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.